Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka wrapper skirt, wrapper ta skirt, kamar yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin albarka, muna roƙo a danna mu subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking, a mana share. Masu son shiga group mu na WhatsApp ko Telegram sai su neme mu a 070 6379 7571. Wannan skirt ɗin wrapper kashi-kashi ce. Akwai wrapper ta skirt wacce ake yi single wrapper, wadda misali yanzu nan na ɗebo atamfa ne yadi 2, falle ɗaya kenan. Idan za a yi normal wrapper ne wacce a single, ba irin mai yawan nan sosai ba, kawai haka za a yi da ɗayan yankan hijabi kuma haka kenan, da ɗayan yankan hijabi kawai sai a zo a yi mana round, a zo a cire nan, shikenan an yanka ita wrapper ta normal wrapper wacce ba ta cin yadi ƙwarai. Misali kamar haka. Farko bayan an haka za a auna, kun ga 35 ko? To sai a zo a yi round ƙasa. Sai aka yi round ƙasa 35 ɗin zuwa haka, sai a dawo a auna tsawon wrapper. Tsawon wrapper ana cire kamar inci 23 ko da 4 ko da 5 ko da 6, ya danganta da wacce za a yi ma. To yanzu wacce zan yi mai yawa ɗin ce, ita ma dai da wannan yadi 2 ɗin za a ɗibo shi haka ɗinsa kamar haka, za a zo a lanƙwasa nan kaɗan, ɗan kaɗan za a ɗiba a nan, ɗan kaɗan. Misali, tsawon atamfanmu mun san cewa yadi 36 ne yadi ko? To gashi nan. To nan ma za a zo a ɗebe 36, za a lanƙwaso atamfar har sai ya kai 36, misali kamar haka. Kun ga 36 ko? To kun ga nan duk ƙari za a yi, za a koma ɗebo atamfa again. Misali yanzu nan da za a ɗebo, za a zo a ɗauko wannan da wannan lanƙwashen fa, da wanga lanƙwashen da yake nan, haka za a ɗauko ta sai a lanƙwasa. Kawai haka za a yi. Kun gani ko kamar haka? So bayan an yi haka, kawai sai a zo a yi ma ƙasan round. Ga shi nan misali 35 and half, sai mu sa 35 and a half. Nan ma 35 and a half, haka dai. Nan ma ƙasa 35 and a half. Sai a zo a ja layi. Kun gani ko? Ina fata an fahimta. Kawai sai a zo a yanka. To kun ga yanzu mun yi ma ƙasan round ko? Gashi nan. Sai a zo a buɗe. To kun ga nan duk babu space ɗin. To yanzu za mu auna nan mu ga yadi nawa ne, wannan nawa ne. Kun ga 26 ne ko? To yanzu za mu ɗebo atamfa 26 gida biyu, gashi. Za mu ɗebo atamfa 26 gida biyu. A yi haƙuri, ina sauri, aiki ya yawa ƙwarai, ina busy sosai. To kuma na san ba lallai in kuma samun dama irin wannan ba, shi yasa kawai bari in daure in yi bidiyon. Gashi za a ɗebo 26 cikin atamfar gida biyu. A yi haƙuri, ina yin sauri sauri gaskiya, ina so in ne an gama ne don in ci gaba da aiki. Yau kawai za a shi ɗinki kusan kala takwas a hannuna. Ga ni ko yanka su ban gama yi ba. Amma da yake ina masu kayan aiki sosai, ta aga a haƙi ko ba zan iya yin kala takwas a yau ba. So kun ga 26 gida biyu mun ciro. Kawai za a zo a ɗora shi, za a zo kamar haka kenan. Kun gani ko? Kun gani 26 gida biyu, ga shi ne kamar haka kenan. Yanzu kawai sai a zo a kuma yanke wannan da ya a nan. A kuma yanke wannan da za a, wanda yake ƙasa. Misali, bari mu yi haka mu gani. 35 and half, 35 and half, 35 and half, Zuwa can ƙarshe. Ina fata ana fahimta. Wannan ita ce wrapper, shi ne wrapper skirt, skirt da ake yi wrapper wanda an yayin shi, amma dai ana wasu na san za a dawo yayin shi sosai saboda an fara gajiya da skirt pieces, an fara gajiya da shi. To na san za a dawo ma wannan. To kun gani yanzu kawai za a je saman tela sai a jona su. Kun gane ko? A je saman tela a ɗinke nan, za a ɗinke nan. Ya aka ɗinke sai a zo a jona shi nan. To da an jona shi kenan an gama yanka ita wannan wrapper. Idan za a mata wannan style ɗin da yake kan wannan skirt ɗin da na aza, idan za a mata shi, so za a zo a cire tsawon wrapper da ake so. Misali tsawon wrapper ni ina son ta 26, nake son wrapper 26 nake son ta. To ga 26, ga 26 nan. To in kun kula a gaban wrapper ya ɗan tsini ko ta ɗan shiga haka, to kawai sai a zo nan 26, shi kuma nan za a cire kamar 28, ga 28 ne. Kawai sai a zo a ɗan layi haka. Kun gani ko? A ɗan layi kamar haka. Kun gani kamar haka za a ja layi. Kun ga nan 26, nan 28.
Habiba ta ce ne ka kama ɗinke su Ahmed.
Yawwa, kamar haka kawai sai a zo a yanka. Kun gani? Wannan shi ne ɗan kwaf ɗin da yake a cikin wannan skirt ɗin sama. Nan shi ne gefe gefen skirt, nan shi ne tsakiyar skirt ɗin. Yawwa, kawai za a yanka. To ba zan yanka ba sai na haɗe wannan wajen, wannan ƙarfin sai na haɗe shi zan yanka. To yanzu dai wannan shi da an yanka haka shi kenan. A can ga saman skirt ɗin, top ɗin skirt ɗin, top ɗin shi, shi ma ya kamata a ce mun muku bidiyo yadda ake yanka top ɗin. So za a yanka top ɗin gaba ɗaya. Sai a zo a ɗibi atamfa kuma again wanda za a yi top ɗin skirt ɗin da shi. Shi kuma ya danganta da faɗin wacce za a yi ma skirt ɗin da girmanta. Amma farko za a cire kamar inci 14 ko sha ko nawa da kuke so, ya danganta da girman wacce za ku yi ma. Ni wacce zan yi ma duka skirt ɗin tana ganin bai wuce 17 ba, to zan cire mata 14, zan cire mata 14. Yanzu ga 14 da shi zan yi top ɗin skirt ɗin. Idan ba mu manta ba, tsawon wrapper mu mun ɗebe mata 26 ne tsawon wrapper. To bari mu duba mu ga tsawon skirt ɗinta gabaki ɗaya nawa ne. Yawwa, tsawon skirt ɗin mu a shi ma tsawon skirt ɗin duka duka 40 ne, na manta. Tsawon skirt ɗin 40 ne.
Ai ne da Allah zan ga muka san araba mu.
Tsawon skirt ɗin ashe duka 40 ne. To yanzu zan mai da tsawon wrapper ta da nisa 26, zan mai ta 24. Sai yanzu na in cire nan, zan cire kamar 20, 42 zan ɗebe, tunda tsawon skirt ɗin 40 ne. Yawwa, to yanzu ga wannan shine top ɗin skirt ɗin. Za a cire, za a ɗebe shape ɗin zip. To duk za a yi skirt dai, wrapper skirt haka za a yanka shi. To yanzu sai mu zo mu ɗebe measurement ɗin skirt ɗinmu. Misali ni zan ɗebe waist, zan ɗebe mishi 19 inches, 9.5 kenan. Sai hips kuma, ma'ana da ƙugu zuwa hips inci 9 da inci 9 nan. In cire mishi shi kuma space ɗin shi 21, 22 da 11 inches kenan. Sai faɗin ƙasan gwiwa shi kuma za mu ɗebe masa 20. Daga nan sai a ɗauko rula. Shi wanga layin na 20 na hips ɗin a fitar da shi kamar haka, sai a zo a ja layi kamar haka kenan. Kun gani ko? Ina fata ana fahimta. Kawai yanzu sai a zo a yanka. To kun ga wannan shine top ɗin skirt ɗin. Sai wannan ɗan cup ɗin da yake ga skirt ɗin, wannan ɗan shigan da yayi haka, shi kuma Yadda za a yi bayan an yanka skirt ɗin, an yanka wannan cup ɗin da yake sama, to za a zo a aza. Idan aka aza zai fito kamar haka, zai koma kamar haka. Idan aka aza sai an yanka shi zai koma kamar haka. Na ga kuna so Allah ku yi haƙuri, ina sauri da sosai, ku yi haƙuri da Allah da abin da ɗan wannan bayanin kenan. To yanzu misali sai a cire nan, a cire. Kila masha Allah in zai bidiyo ma zan muku bidiyo ma yadda ake haɗa shi. Bayan an cire, na ce muku sai na haɗa zan yanka. To kun gani idan aka haɗa, idan aka aza, to za a ga wannan, idan aka buɗe za a ga wannan zai shigo nan, zai shigo hannun. Yawa. So wannan shine bayanin yadda ake yanka shi wannan skirt ɗin, wrapper skirt ɗin. Kun gan shi kenan ko? Wrapper skirt. Assalamu alaikum, sai mun sake tare da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.
Wani ina wai zan kai ɗinkin zuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kama wani bawan Allah can wallahi. Salamu alaikum malam. Malam, ɗinkuna ne ka so in kai. Ga su ban san inda aka ɗinkin ƙwarai ba garin gani dai ba kuna wallahi. Ga na ƙanne Nana da sauransu da na abokan amarya, wallahi ɗinkin ƙwarai aka so gare su tsakani ga Allah na ankuna. Don Allah ka taimaka min ka gwada min garin ga inda aka aikin ƙwarai, ni dai ba kuna wallahi.
Ma wallahi bawan Allah na tausaya maka. Ka ji Bahaushe ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Ga ka ga MI Khalil Tailoring. Me kake wani wahaltar so kanka? Ka bari yanzu zan kai ka inda za a yi ma ɗinki cikin kwanciyar hankali da an aza maka lokaci, cikin lokacin da aka aza maka za ka zo ka samu ɗinkunan ka an gama shi ba tare da wani tashin hankali ba.
Na gode wallahi.
To yanzu da yadda za a na kai ka can gurin gaba ɗaya kawai domin na gabatar da kai ya yau ka gani.
Wallahi na gode. To yayi daidai, na gode wallahi. Na gode malam wallahi. Wallahi malam gaskiya. Wallahi malam ka taimaka, ka taimaka.
Allah ba wasa ba.
Mai kyau ne wallahi.
Kai. Malam, ka ga nan da ni kawo ka, shakurumin ka kwantar da hankalinka.
Na kwanta da hankali na.
In don ɗinki na nan da haka gani, gaba ɗaya ranka ta kawo nan jihar Kebbi ta yi Kebbi gaba ɗaya babu kamar su.
Na gani ga yadda suka aikin sunan lahiya lau babu matsala.
Ai yanzu nan ba sai na cika ka da surutu ba. Bari na isar da kai gurin manaja ma gaba ɗaya domin ya maka bayani.
Gida.
Ya gari harkokin? Wallahi ba kona mun kai. Gashi na ya ƙaraso.
Masha Allah.
Na'am.
Aiki ne kawo?
Wannan dai baƙo ya same ni bisa kan hanya ya nuna mun cewa shi bai san kowa ba da gari.
Gaskiya.
Sannan kuma ɗinkuna yake so a yi masa na ƙwarai. Na ce to bari na kawo shi gurin domin na san duk garin Birnin Kebbi ku kaɗai ne masu ɗinkunan ƙwarai. To ka san dai an ce dai waƙa da bakin mai ita ta fi daɗi, don haka bari na barka da shi domin ku ɗan zanta.
Ɗinki dai gaskiya ba wai muna alfahari ba ne ko muna cewa mu mun yi kowa, amma dai insha Allah iya gwagwado na shagon muna kwatantawa an iya ɗinki. Sannan kuma alƙawali ma bi idnillahi duk wanda Allah ya kawo wannan shago, to bi idnillahi Allah ya dube shi ne ya haɗa shi ya kawo shi wannan shago namu saboda a shirya masa ɗinkunansa. Na kila ya kai ɗinkuna wasu wurare babu alƙawali kuma kila ba mai ɗinkin ba, to amma insha Allah nan dai na haka take saka insha Allah. Kuma kayan naka mu ga za a yi musu.
Gaskiya.
Na yi kaya har da atamfin ne kuma har da shadda. To duka ma har ɗinkin mu da muna yi duka insha Allah.
Gaskiya.
Kuma ɗinkin mazan ma ana iya, kana iya kila kana da shadda ka da kai da matarka da ɗanka da kowa na gaba duka kawo sai musu insha Allah. Yanzu wannan atamfa na ga atamfa guda ɗaya, guda nan guda uku ne.
Gaskiya.
Guda uku ne nan guda kuma ga shadda ɗaya. To yanzu ya za a yi musu?
To ina sa ran ba sai na wani dogon bayani ba, na san aikin ku mai kyau na.
Eh gaskiya insha Allah wannan ba damuwa, kamar yadda muka bayani insha Allah ba za ka ji kunya ba. A wannan shago namu na MI Khalil Tailoring and Training Center wanda muna da reshi a nan birnin Kebbi, Go Slow area wajen gidan minista ko in ce wajen Raihan Mal, a nan shi a nan shagon mu yake, inda kuma a nan ne center ɗinmu. Sannan bayan nan kuma da ƙari muna da online center waɗanda ba sa iya zuwa shago kila su koya kila saboda yanayin yawa aiki da sauransu, to za su iya neman mu a lambobin wayar mu da muka basuwa, da kuma YouTube. Muna da YouTube channel mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV. To can ma muna saka style style ɗin da muke yi da kuma har da koyon ɗinkin ma gabaki ɗaya duk muna sakawa a can. Sannan muna da page a Facebook shi ma duk a can muna saka updates ɗinmu na dukkanin abin da ya shafi harka ta ɗinki. Duk mai dai buƙatar ya same mu kai tsaye da ya ziyarci waɗannan shafukan namu insha Allah zai same mu.
Wannan haka yake, a MI Khalil Tailoring Center ne kaɗai za ka yi ɗinkin ka a maka shi akan lokaci, a kuma maka designing kamar da ka buƙata. Haka zalika, MI Khalil Tailoring Center ba a nan kaɗai suka tsaya ba, suna koyar da ɗinki ga matasa, mata. Suna da online center kama da YouTube channel, Facebook. A YouTube channel za ku iya samun su akan shafi mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV. MI Tailoring Center.